Ka ba jagoranci, kun dai ga ai ba musulmi ba ne, amma tsakaninku da Allah musulmi sun nuna gamsuwa da shi ko ba su nuna ba? Missa saboda gaskiyar da ake sa rai, ake zato, ake tsammani a wuri ne, don lokacin da ya gabata yana shugaban sojoji, kowa ya ga ba yadda ba a yi convincing ne da wannan sulhu na yaudara ba, ya ce sam sam ba zai yadda ba, sai an yi kamar za a yi kaza, ya hito ya ce mutane kakku yadda da wannan sulhun, yaudara ce. Missa ya ce in an kai sulhu da su, dukiyar da aka ba su da ita suke komawa suna sayan makami. Yayi gaskiya ko bai gaskiya ba? To muna roƙon Allah ya taimake shi, muna roƙon Allah ya bashi nasara. Duk inda 'yan ta'adda suke, Allah ya bashi nasara ya gaba ya gare su. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka in kujera gare ka kare ta. Ya Allah, in matsayi gare ka kare matsayin. Ya Allah, muna roƙonka wannan yaƙi da an ka ce za a yi da 'yan ta'adda, ko su tuba ko a yaƙe su, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka ba da nasara. Lallai makirai suna nan suna makirci. Wannan saƙon da kuke gani, wallahi turuzan birni babu hanyar da ba su bi ba don su ga cewa sun kawo ma Murtala Asada matsala. Kusa abin mamaki, sun kulla, sun kulla, duk inda sun ka kulla sai Allah shi walwale ta. Abin mamaki, wai kallon da suka yi, kun san dai duk mai hankali ya san akwai takun saka tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto, akwai shi ko babu? To sai sun kalaba ba muna hukkan Allah sun ka samu gwamnan Sokoto. Kun san abin da suka nema? Abin da suka nema, akwai wata oda da kotu ka basuwa, suna son a dakatar da waɗanga maganganun da Murtala Asada kai. Kun san abin mamaki? Ya ce bai yadda ba. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? To ai ba su bari ba, sun koma wata jiha, sun koma Kano. Duk inda sun ka wallahi sai sako ya zo wa Murtala Asada. Duk wani kuma don Allah in dai ba gigitacce kake ba, ɗunkin daren sallah kai, wallahi da ganin irin ɗumumuwan da Murtala Asada kai, kai ka san yana da wakilai. Babu wani ofis na wani jami'in tsaro in dai babba na wanda Murtala Asada bai da wakilci wannan wurin. To amma ku bari mu ba da sako ba da shugaban ƙasa. Mista za mu ba da sako saboda saƙon yana isa. Duk wani mallami ɗan naira tahi Allah jin ya kai kamar shi mutu. Tahiya ta kama ne wata sati 2 ko kwana 20, amma wasu wallahi fata suka yi dai ya za a yi dai a gaba ya gare ka a daga Murtalan ya dawo. Kuma sha'a man sha'a wa aba man aba. Abinda muka cewa Bola Ahmad Tinubu, gwamnatin ka ta shirya yaƙin 'yan ta'adda, kuma wallahi baka da matsala da mutanen arewa in ba harkar tsaro ba. In kan magance harkar tsaro sai ka sha ruwan ƙuri'a. Kuma wallahi in ka bari waɗannan miyagun sun ka ja ka an ka tafi haka an ka kai lokacin zaɓe ko 12 na rana ba haka. Don haka abinda muka cewa wannan tsarin da ka ɗauko, muna roƙon Allah ya sa ma hannu, muna roƙon Allah ya baka nasara ka murƙushe 'yan ta'adda. Amma fa saƙonmu, ɗaukar mutane da ake yi, har yanzu akwai wasu cikin gwamnatinka suna nan suna bibita ƙarƙashin ƙasa. Sulhun da an ka ce ba a yi, suna nan suna yi, suna nan suna yi ƙarƙashin ƙasa. Ministan tsaro Christopher Musa, wallahi ka kama jikinka. Makircin da an ka ƙulla ma lokacin kana shugaban sojoji, an ka shirya ƙarya, an ka ce an shirya juyin mulki don a canye ka, waɗannan da sun kai wannan ba su ja da baya ba. Mi dalili na? An ɗauki 'yan mata Neja, ko ba a ɗauka ba? Mata da maza na an ka ɗauka adadi mai yawa Neja. Ana na ana neman yadda za a yi a dawo da su, ana na ana neman yadda za a yi a dawo da su. Ko san abin mamaki? Wallahi suna nan suna magana cewa kuɗi suka so, kuma kuɗin da suka son a basu, in an ka basu su, wallahi jihohi 19 na arewacin Najeriya duk gaba ɗaya suna iya tashe su, saboda manyan kuɗi na, ba miliyan 100 kaza ba, billions of naira na. Wato akwai abin da ba ambatawa, kuna fahimta? Akwai bama bammai kuma in ta kama Murtala Asada zai sake su. Kuma wallahi waɗannan matan da an ka ɗauka Neja da matasa yara waɗanda an ka ɗauka tare da malamansu, komi rashin imanin ka, in ka ga halin da suke ciki, wallahi sai ka tausaya musu. Akasarin su ba musulmi ba ne, amma ba 'yan adam ba ne. Mu duk ɗan adam ɗin da an ka zalunta suna ne zalunci, kuma za mu yi iya ƙoƙarin mu. To abinda muka cewa duk wanda ya ɗibi kuɗin gwamnatin Najeriya ya basuwa don a ƙara ma 'yan ta'adda ƙarfi su so makamai su kashe, don inda matsala take, in mutum na wawa sai ya ce to miya illa in an ɗauki mutum don an ba da kuɗi an so? Kun san inda illa take? In an ka ɗauki mutum, kuɗin da an ka basuwa ana iya sawo makamin da za a kashe mutum 100 da wannan makami. Ku bari in ba ku misali da wani abu da ya faru. Ba an ɗauki 'yan mata Kebbi ba? Wannan ɗaukar 'yan mata Kebbi, kusan bala'in da ya jawo muna, an yi sulhu tsakanin 'yan ta'adda, an ka ba su wasu abubuwa sun ka mai da wasu. To abin da ya taddamma wasu manyan Najeriya hankali shine odiyon da Murtala Asada ya saki.
Yaya an kai ina Murtala Asada ka samo waɗannan bayanan sirri inda gwamnatin Najeriya ka samuwa? In dai Murtala Asada, matsayina na civilian, malamin addini, ina iya bibiyar diddiki in samu bayanai akan, don wallahi ko dan Ubayyu ya rene ka, kasan Murtala Asada yana da sirri na harkar tsaron arewacin Najeriya. To wannan audiyon ya tasan musu hankali, don haka suna jin wannan audiyon. To na biyu ne na nan kuma shi na nan hannun Murtala Asada. Ni a illar da akwai cikin harkar sulhun da mun ka ce yaudara ta shine ku koma ku saurari wannan audiyon ciki shi wannan dattijon, ban son ya ambaci suna ne, dan Katsina ne. Don na ji ana abin nan cewa to ai wallahi Murtala Asada in dai kaga ya saki bidiyo ko ya saki audio ta hide zaman ka, duk inda za ana a tantance shi ce a tantance. Wallahi ban yadda. To dama ba kure na suka riƙa ba, ina kuskure, amma ka sani cewa ban yadda in yi wani abu tun da na san cikin makiya nake, sai na samu yaƙini irin tantancewar da jami'an tsaro kai, sai na samu iri ne sannan in saki abu. To abin mamaki, cikin wannan audiyon da an ka tattauna, ana son Ado Aleru shi gwadi inda za a haɗu da waɗanda sun ka ɗauki waɗannan 'yan matan. Ado Aleru ya ce sai an ba shi cin hanci na naira miliyan 10, ba ya ba da 'yan matan ba, ya yi hanya ga waɗancan. To inda illa take, cikin tattaunawar da dattijon kai, ban so ya ambaci suna ne, in ta kama zan ambaci suna ne. Cikin tattaunawa da dattijon kai da wannan Hassan ɗin ɗan ta'adda, ba Hassan ɗan tawaye wanda an kai musu alƙawalin za a ba su ba. Sai yake yi mai maganar cewa ka yi magana da shi su faɗi abin da za a kawo musu, zan zo in kawo musu kamar wanda sun ka bani general. Shi yasa ni ce muku akwai bama mai. Wani janar kenan? Wani janar kenan? Shine Brigadier Janar Tsika, wanda an ka taɓa ɗauka, an ka zo an kawo mutane burun-burun, an ka ce an amso shi, kuɗi an ka ba su an ka amso shi. To abin da nika son nan ku lura, ya ce musu yadda ni kawo muku abin da kun ka yi magana kun ka bani janar, haka nika son su ma waɗanga a tambaye su ni suka buƙata, mu zo mu kawo musu su ba mu su. To kun san inda illa take? Shi janar ɗin ga da aka magana an ɗauka, wani ɗan ta'adda aka Katsina da ake kira Babaro shi ya ɗauke shi. Wannan Babaro da ya ɗauke shi, sai suka sa kuɗin fansa naira miliyan 250. An ka bi ƙarƙashin ƙasa, an ka yi haɗa-haɗa, an ka zo an ka kai musu kuɗi, an ka amsu janar. Shi wannan Babaro da an ka kai ma waɗannan kuɗi an ka amsu janar, sai koma ya siya makamai, shi na ya tahi masallacin Mantau, mutane na sallah, ya kashe mutum 36 cikin masallaci. Don Allah, waɗanda sun ka biya waɗannan kuɗin ya samu ƙarin ƙarfi ya so makamai, sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? To ba shi abin bakin ciki ba, shine maganar da shi gwamnan Katsina ya yi lokacin da za a kai wannan attack masallacin Mantau, ya ce 15 hours, awa 15, sun samu bayanai na sirri cewa za a kai hari. Sun haɗa ma duk wata kafa ta jami'an tsaro, amma ba a yi komi ba sai da an ka zo an haka. Abinda muka tambaya, wai suwana sun ka hana jami'an tsaro su ɗauki mataki har an ka zo an ka ba Babaro dama ya zo masallacin Mantau ya kashe mutane 36? Suwana mutane na ko aljannu? To missa har yanzu ba a zaƙo su ba? Ba shi zai ba ku takaici da bakin ciki ba, ba a wuce sati 3 ko 4 da yin wannan ta'addanci ba, sai kuma ga Babaro ɗin da ya kama Burgediya Janar Tsika, ya komo an ka bashi kuɗi, ya tafi ya kashe mutane masallacin Mantau 36. Sai gashi an koma kirawo shi, an kawo shi cikin Katsina, an zauna da shi, an ce sulhu za a yi, ga sauran mutane an taru, gashi da kaya ne na komi da bindigogi ne. An kai labarin ƙarya, an ka ƙare, ya rataye bindigogi ne ya koma. Don Allah, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To abin da ya sa ni kawo waɗannan maganganu don wata ishara, wato akwai wani abu har yanzu wurin magana shi wannan Babaro ɗin, kuɗin da an ka bashi wurin amsar Tsika. Akwai wani ɗan siyasa, abin da ya yi wannan wurin ya yi abin da ya dace. Wallahi ya son a ce yau an kashe Murtala Asada, shi wannan ɗan siyasar, amma bisa ga babe na adalci, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A wannan babe wurin amsar Major Janar Tsika yayi ƙoƙari misa, saboda ya nuna damuwa ce wurin ba da kuɗi. Ashe ya san akwai abin da zai biwa baya na haɗari. Ya an kai an ka gano ya nuna damuwa ce? Shi ɗan ta'addat yake ba da bayanin cewa ai wani damuwa ta shi na kuɗin da an ka basuwa sun yayi a amsa mutumin a kawo su kuma su ba da, akwai uban turji da an ka kama lokacin, su ba da uban turji sai a yi canji a basuwa, don ya san yan an ba su kuɗi makamai za. Duk ya saƙon da nika son in basuwa cewa ana ba yan ta'adda kuɗi. In wani ya ce muku sulhu ɗaya na aka yi da su a yi magana, ka faɗi cewa wannan yan akwai shugaban maƙaryata, shi a shugaban maƙaryata. Don haka Neja da an ka ɗauki mutane, yanzu kuma su bandit ɗin sun yi alaƙa da 'yan Ansaru. Don haka sun haɗe da 'yan Ansaru, 'yan Ansaru kuma tare suke da wa?
Tare suke da Boko Haram. Duk abin da nika son in ce muku, munahucci da makirci duk a aje shi, a bari a yaƙi waɗannan mutane. In kun lura, yanzu ana magana cewa yaƙo su za a yi, ko ina taro aka yi. Shekaran jiya an ka kira taron gwamnoni Kaduna, gwamnonin Arewa 19, an ka zauna an ka yi taro, sai sun ka ce wai ko wani gwamna zai ba da biliyan 1, duk wata za su tara biliyan 19. Irin dai taron saƙon da ake basuwa, ai hanyar yaƙi ba za a magance matsalar ba sai tattaunawa. Shi as saƙon da a ƙarƙashin ƙasa. An koma taro ofis ɗin NSA shekaran jiya tare da sarakuna da mallamai, shi ma an taru, amma outcome na taron za ka fahimci cewa akwai matsala. Mi an matsalar da akwai shine, wallahi abubuwan da ƙasashen duniya ka zargin mu arewacin Najeriya, mu mun ka jama kanmu. Misa na ce mu mun ka jama kanmu? Saboda ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar Ansaru, ƙungiyar Bandit da Talakurawa, dukkaninsu iddi'a'in musulunci suka yi. To ana son a yaƙe su, kuma wasu daga cikin manyan mu ba su son a yaƙe su, sai su ce dole sai ta sulhu, kuma sulhun da ƙaryata kuɗi na aka ba su su sayo makamai su koma su kashe mu. To yanzu waɗannan haɗarin da muke ciki, waɗannan da an ka ɗauka ne da galibin su 99 cikin su ba musulmi ba ne. To yanzu 'yan ta'adda sun riƙe su, bayan sun riƙe su sun ce a ba su kuɗi, ni zai biwa baya ƙarshe in ba a ba su kuɗi ba, tunda sun haɗe da 'yan Ansaru tare da 'yan Boko Haram, cewa za su yi za su musuluntashe su. In sun ce za su musuluntashe su, duk wanda an wata ƙasa yanzu in an ce mai arewacin Najeriya jihohin da aka shari'a su ka musguna ma Kiristoci, a sa mutum musulunci dole, yana yadda ko bai yadda? To me maganin matsalar? Shine mu ɗebe munahucci, mu ɗebe makirci. Wallahi duk inda ka ga munahucci na gidauniya ce na arewa. Mu ɗebe munahucci, mu ɗebe wani makirci, a hito ga hili a yi tawaye, a nuna waɗannan 'yan ta'adda, a hito a yaƙe su. Ana iya yaƙen su ko ba a iya yaƙen su? Abinda zai nuna ma akwai munahucci, majalisar dattawa ta an ka kawo motion game da hukuncin da za a wa 'yan ta'adda. Abinda zai baka mamaki, wai kun san sanatocin da sun ka yi supporting ɗin abin gaɗin, kun san wai mahiyansu 'yan kudu na? Muna da sanatoci arewa ko ba mu da? Ni suka ja da baya, ba su son a waɗan ta'adda hukuncin kisa. Ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Wallahi in ka ɓoye wuta ƙarƙashin haki, ko ta daɗe sai ta bayyana. To nissa yanzu mun kaji kuma wasu gwamnoni suna haɗin ƙarƙashin su. Yanzu don Allah babu abin kunya, ɗauki Katsina, akwai ta'addanci kamar sulhun Katsina? Ga 'yan ta'addanan da bindigogin su an ƙare su, duk waɗannan makaman suna ta hannunsu. Sannan duk ɗan ta'addar da an ka ɗibi kuɗi an ka bashi makamai zai sauwa. To duk abin da nika ce muku yanzu, matsalar Neja ita abban wanda ake tunanin in ba a tashi tsaye ba zai tashi arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah, duk mai son wani abu ya tashi arewacin Najeriya, Allah ka mai mai abinai. Muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lahiya. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah da an ka kama, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah ka yi musu mahita. Allah ka sa a amso su lahiya lau. Ya Allah, duk mai son a ɗibi kuɗi a ba 'yan ta'adda da sunan sulhu za a yi su so makami su kashe mu, ya Allah ka kashe shi kafin su kashe mu. Ya Allah ka jawo mai haɗarin jirgi. Waɗannan da annan suna makirce makirce, to mu ba mu ce, wallahi ba mu ce kowa ya raga muna ba, don akwai makirci. Wai kun san abin mamaki? Wai ni ai abin da ya kamata ku tambaye ni, me yasa suke so su kawo oda wadda za a dakatar da karatuttukan bayanan da Murtala Asada kai? Wai in kotu ta ba da oda, an san Murtala Asada kunnen kashi garai, zai take oda kotu, don haka kotu za ta aje musu shi sai bayan sun ƙare campaign. To don Allah akwai wawaye irin waɗanga? Yanzu don Allah ko kasusuwan Murtala Asada ba su isa ɗaya su kashe su ba? Ba su isa su kashe su ba? To mu abin da muka cewa yanzu, ministan tsaro Christopher Musa, muna tare da kai a wannan harka 100%, ko muna yi ma addu'a Allah ya baka nasara. Amma haka kan jikinka, kusa abin da yasa za mu haska yanzu ma tattaunawar da an kai da waɗannan da kuɗin da aka so a basu, in mun ka ga yiwu a saki abin, za mu sake shi, duk abin da ka faruwa ya faru. Kuma insha Allah za mu nuna su, don ana ta ƙarya ana cewa to ai kila ba a san inda, wallahi ƙarya na, ƙarya na. Wallahi babu location na 'yan ta'adda wanda ba a sani ba. Mu abin da muka cewa, don Allah yanzu ku ɗauki ko 'yan ta'adda an ka kewaye su da sojoji, ba a ma kai musu hari ba, a kewaye wurin ɗaya da sojoji, babu abinci, ba su hita ko ina, tsakaninku da Allah mi zai biyo baya da ƙarshe? Za su miƙa wuya ko su mutu? Duk an ƙi. Mun ce a yi sanarwa cewa dazuzzukan da aka an ka san 'yan ta'adda na nan, a yi sanarwa cewa duk wanda an mutumin kirki ya hito, za mu yaƙe su. A ba da kwana 3 a kewaye wurin, a ba da kwana 3, in mutumin kirki kake hito.
Duk wanda bai hito ba mun yahe shi, shi ma a gama da shi, ko tsuntsu a ciki a kashe shi don wasu su zauna lahiya. Amma makirci an na wasu na nan, ƴan uwanmu na ba mu yadda a jewa musu ba, to ƴan uwanku na ku haɗa musu su bar kashe mu. Kuma abinda muka cewa, wanda duk ya raga ma Murtala Asada, kai Allah ya raga mai. Masu ƙoƙarin a kai musu Murtala Asada gidan yari har su gama kamfen, wallahi ba mu roƙi kowa alfarma ba. Don kan ma wasu su yi barazana, to mu a matsayin mu na mallamai muna roƙo, wallahi kakka ma sa bakinka. Wannan saƙo na nika ba su duk mallamin da an Najeriya, ban ce ya sa baki ne ba. Saboda in ma ka sa bakinka kunya za ka ji, don wallahi Murtala Asada yana hitowa kuma ɓaro ta zai yi. Kakka ma sa baki, sadda Murtala Asada zai kira ruwa ne ya faɗa ma. Don haka masu zage-zage, duk wanda zai zage-zage ku bar shi. Mu abinda muka ta, wa iza arada Allahu nashara fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudin walau lashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na nufin ya watsa wata falala ta wani bawa, wadda falalan ma wata naɗi take, sai a yaɗa ta ta harshen makiya, sai ta zagi, sai ta suka, duk wani ɗan naira ta Allah, duk wani bahware, wallahi jin suka yi kamar yanzu yanzu su kashe Murtala Asada. Kuma ga Murtala Asada nan, an kulla da sahi, an kulla da rana, amma ga Murtala Asada nan lahiya ɗaya haƙarawa. Laula ishti'alun nari fi ma jawarat, ba dan wuta tana konewa da abin da ta yi makwabtaka da shi ba, ma kana yu'rafu ibu arfi udin, da ba a gane bambanci tsakanin turaren wuta da iccen banza ba, sai an gwabza, an tahi an tahi, sannan a bayyana wane cewa muna ganin lalle ashe wane aikin banza na, wane da gaskiya kai. Wallahi duk harkar da kake sai ka samu jarabawa, duk harkar da kake sai ka samu jarabawa. To kaga in wani ce jami'an tsaro su gayyaci Murtala, kaga bai san halin da ake ciki ba. Yau ban tsammanin duk arewacin Najeriya akwai wani ɗalibin ilimi wanda jami'an tsaro ka gayyata irin wanda suka gayyata Murtala Asada. Kuma abin da baka sani ba, ɗinkin daren sallah mahi yawa Murtala Asada jami'an tsaro ya kawa aiki. Wallahi akwai abubuwan da nika ba jami'an tsaro waɗanda ba su buɗuwa a buɗa ma duniya, amma in ta kama zan buɗa. Saboda haka masu ƙoƙarin kama Murtala, ni wallahi inda zaka ban zaɓi da yanzu yawon da nika da ina hannun hukuma wahi min sauƙi, wallahi na haisu ina hannun hukuma. Ni a dalili, wallahi duk inda zan hita sai na hita da bindiga, duk inda zan na. To don Allah, saboda ni, saboda matsalar da akwai masu target din Murtala Asada, waɗanda bandit da kuka gani, in yanzu ka shiga YouTube ɗaya ka rubuta Murtala Asada ko ka rubuta Bello Turji, za ka ga clip clip da Bello Turji ya yi a ƙirga, yana wa'idi, yana alƙawali da ƙyace na cewa sai ya kashe Murtala Asada. Kun san abin da aka yi? Sa shi aka yi ya hito ya yi bidiyo, ya yi maganganu, ana nufin bayan kwana 2 sai a halbi Murtala Asada, sai a ce Bello Turji na. Sai sun ƙulla, sai Allah ya koma ya walwale kullin da sun kai, kuma saƙo ya zo ga Murtala Asada. Don haka mu abin da muka cewa, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai. Amma dai ita ƙasa, ku ɗaga hannu mu ƙara yi ma ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah ka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo ma Najeriya shi. Ya Allah, arewacin Najeriya an sawo mu gaba, ana so sai an gaba ya gare mu. Ya Allah ka nuna izzarka, ya Allah ka nuna buwayarka, ya Allah ka nuna kai adda ikon da yahi na kowa, ya Allah ka nuna ikonka da yahi na kowa. Ya Allah, duk mai nufin mu da sharri Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai nufin mu da makirci Allah ka kare shi. Ya Allah ka dammara makiyan arewacin Najeriya. Ya Allah ka ba mu mahita ga wannan sawo mu da an kai gaba. Ya Allah, kai adda iko, kai adda izza. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka. Ya Allah, makiya da kasun sai sun gaba ya gare mu, ya Allah ka gaba ya gare su. Ya Allah ka hada su da hadarin jirgin sama. Ya Allah ka hada su da hadarin jirgin sama. Ya Allah ka sa su tsoron matansu. Ya Allah ka sa su tsoron matansu. Ya Allah ka sa duk inda mutum biyar sun ka haɗu tsoro suka ji. Ya Allah ka sa ba su iya taro cikin mutane. Ya Allah ka sa su yoyon fitsari. Ya Allah ka hatso musu bala'i. Ya Allah, duk inda sun kashe ka hada su da bala'i. Ya Allah, wannan shugaba da an kai bamu na ministan tsaro, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka yi mai jagora. Ya Allah, masu mai zagon ƙasa Allah ka kare su. Ya Allah ka bashi nasara. Ya Allah ka nuna wa Murtala Asada an kama Turji ga hannu. Ya Allah ka nuna wa Murtala Asada an kama Ado Aleru ga hannu. Ya Allah ka nuna wa Murtala Asada an kama Dogo Gide ga hannu. Ya Allah, duk masu kulle kulle ƙarƙashin ƙasa don ka aka masu, Allah ka tona musu asiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.